360 tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Assalamu alaikum jama'a, ina so zan yi magana akan maganan da mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan cikin jihar Kano, ya yi ta a kaina. So maganan ya dawo cece kuce, kaza kaza, ke Murja abban ki waye waye, a ce babu abin da zai miki wai sai wani auren zawarawa ko kuma wani abu ya miki wani appointment, mun zata za mu ci kaza, za mu ci kaza. Na farko dai ni kadai ce nake kaunan Abba, ba ni da wani irin ko da za a ce ko tawaga ko wani abu, sai dai makauta, yan uwana mata da dai sauransu da abokan arziki da ake zumunci ko wani abu, shine abin da na sani. So amma kafin na shiga magana akan batun auren zaurawa da kuke ta faɗi a bakin ku kaza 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 kaza, su zan fara idar da wannan saƙon. Ni dai na farko, Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan Kano, Excellency, Allah shi taya maka. Mu dan Allah muke yin shi, kuma dan Allah muka yi tafiyarsa. Kuma mu babban burinmu mu ga Abba Kabir Yusuf ya kyautata wa al'ummar da take buƙatar taimako a gare shi, duba da yanayin halin da muke ciki a cikin rayuwa. Ni wannan gaskiya ba wai wani damuwa na ba ne ba. Idan Abba ya yi min, tabbas na gode kuma zan ji daɗi sosai. Sannan idan bai yi min ba ma, na ga yanayi wa al'umma, hakan ya wadatar. Sannan ni Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya gama biya na tun a can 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 can. Menene kuwa yasa na ce ya gama biya na tun a baya? Ana cikin taro, taro ne na mutane, ɗarurrukan mutane, amma Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, Excellency, sai da ya zo daidai da ni, ya tsaya a daidai inda nake, ya kira sunana a bainan nasi, ya ce, "Murja, ina ta godiya, na ga ƙoƙarin da kike yi a kaina." To don Allah me nake so abu yi min tun a lokacin nan? Ai dama idan an yi maka abu, ka darajta wanda ya yi maka, sannan kuma ka yi mishi. Ko ai duk duniya idan ka yi wa mutum kyauta, me kake buƙatar ji daga gare sa? Ya ce maka, "Wane, na gode." Shine to ya yi min wannan abun, kuma ba so ɗaya ba, so biyu. A gurin ranar rantsuwa akwai wani abu da na shiga cikin rikici irin waye, cikin turmutsitsi, cikin menene menene, ni ban ma sani ba, hankali na ya tashi. Ana cikin wannan abubuwan na lokacin rantsuwa, duk wanda ya je gurin Abba Kabir shine ya nuna ni, ya ce ga Murja can fa tana cikin jama'a, gashi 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 ga a halin da take ciki. To security, kun san a lokacin security sa ne suke aiki, ba za a bari ko wani abu a ce zan shigo ko wani abu ba. Amma bawan Allah nan ya gigice a kaina, sai da aka sani a cikin tawagarsa ta gwamna. Muna tafiya muka zuwa gate. Me nake nema a gurin Abba Kabir Yusuf? Ni ya nuna min halacci, tunda ya nuna ya san da ni. Ba mu taɓa haɗuwa da shi a cikin wani taro ko wani abu ba, ya ganni ya juyar da kai ko wani abu. To wannan ma godiya nake yi. Ubangiji Allah ya baka ikon kyautatawa akan abubuwan da ya sa muka zaɓe ka. Kuma alhamdulillahi, Abba Kabir Yusuf ya fara biya na tun a yanzu, tun ba a je ko ina ba, tun da raina. Na ga Abba Kabir a cikin asibiti, ya je gurin yara, yana ɗaga su, yana kaza, yana kai kaza, gurin mata masu haihuwa, gurin menene, gurin menene. To alhamdulillahi, dama burina kenan. Ni burina ya gama cika, wallahi azimu. Na farko, ni Murja a halin da nake ci, ni wallahi lokacin ma abin rasa me zan ce. Komai idan a magana a kaina aka zo kan Murja, ca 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 ca, waye Murja? Dan Allah da Annabi, menene yasa hakan ko wani abu? To mu dan Allah muka kaunaci Abba, kuma dan Allah muke yin tafiyar shi. Shi yasa duk wani abu da za a ce Abba kaza, Abba kaza, ko wani an je karɓar, me ake ce mishi da Allah, abin nan, dan Allah dan Annabi, ya sunan abin nan da ake cewa an je karɓar wannan, ni na riga na manta. Kawai an je a ce ga irin matsayin da ya maka, ga irin matsayin da ya miki, ga irin matsayin da ya muku, a tarkata a tafi. Ban taɓa zuwa ba, ina gefe. Burina ya cika, na faranta mishi kuma na faranta wa al'ummar da take buƙatar shi ta cikin jihar Kano. Don haka ni Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf ya riga ya gama biya na. So sannan sai a dawo maganan zawarawa, ke cewa auren zawarawa, ki fidda miji, Abba zai miki auren zawarawa. Anya masu wannan maganan kun tsaya kun saurari bidiyon nan da kyau? Gaskiya in ba ku ji bidiyon nan ba, ya kamata ku koma ku ƙara sauraron bidiyon nan, ku ji me ya ce dai sosai a ciki. Murja ta fito ta yi wani bidiyo, maganan da Abba ya ce tana son aure. To idan yanzu Murja Ta shirya, in tana so za a yi mata aure, sai a haɗa ta a cikin zawarawan da za a aure yanzu. In tana so za ta iya magana. Kun gane? Ba wai ta aka ke Murja an miki matsayi ba na za mu saka ki a cikin zawarawa mu je mu aurar da ke, yan nau'in haɗin bala'i, yan haɗin masifa. Ba haka ya ce ba. Sai ku je ku koma ku sake sauraron bidiyon da kyau. Ni da Abba Kabir Yusuf, wannan bawan Allah nan gani nan bari, kuma billahi azim ko bayan ba raina sai kun ce na gaya muku, ba ku yi nadamar fitowa zanga-zanga akan Abba Kabir ba. Abba Kabir da kuke ji da ganin shi, wallahi kun yi dacen gwamna, amma ba za ku gani ba ɗan lokaci kaɗan, ko in ce kuma masu hankalin cikin mu sun fara ganin abin da yasa ake ƙaunar Abba. Idan Abba, Allah Ubangiji ya ara mishi rai da lafiya, misali yayi shekara 8 akan kujerar mulkin gwamnatin Kano, ranar da aka ce za a yi zaɓe a sauke Abba, wallahi ko ba na raye ko kuma Allah ya sa na ya aure, mijina ɗan hau baya so in riƙe waya Android, ba na ganin komai, sai kun yi kuka da idon ku kuna ina ma ana ƙara wata 8 ɗin. A ban muku Abba akan mulkin Kano har yanzu ya ci gaba da mulkarku, saboda mutum ne wanda don ku yake son wannan mulkin, ba don wani abu ba. Mutum ne mai kishin al'ummar Kano, mutum ne mai son farfado, mutum ne gaba ɗaya mai son ya wanke mana zuciyarmu daga cikin raɗaɗin da muka jima a cikin ta. Wallahi azimu, Abba ba wani duniyar gwamna ba ce ba a gabansa. So don haka duk wanda ya tafiyar Abba dan Allah ya yi ta. Ku dai da appointment ɗinku ya dama da menene da menene, ku je ku yi ta yi. Wannan shine lissafin ku. Ni babban tashin hankali na da abubuwan da nake ciki, mahaifina da bashi da lafiya. Kullum burina kuma mahaifina da bashi da lafiya, na yi ƙoƙari na a matsayina na ya. Ko yanzu aka je asibitin Nasarawa za a karɓo fayil ɗin mahaifina Ibrahim Haruna, sai da muka yi kwana 100 da yan hayaniya ina zuwa. Da daddare nake zuwa saboda jama'a na kwana a gurin shi. Sai da na yi wannan kwanakin ba wanda ya san a inda nake. Na gama shi kuma na haɗa kuɗi na da kaina da kaina, har miliyan 3 aka buƙata a lokacin akan za a fitar da shi. Na kici murɗata na hana na haɗa wannan miliyan 3 ɗin. Da na je sai suka ce su gaya min gaskiya, kar su bani wahala. Wannan ciwon da baban yake yi, ciwon kafa da ciwon ciki, na girma ne. Kar waye waye, mu za mu faɗa miki gaskiya, don Allah muke yin ki, amma ni ban muke yin ki, amma ni ban gamsu ba. Har yanzu ina nan ina fafutuka akan mahaifina. Ni shine matsalata, ba wani abu ba. Duk wanda ya kyautata mun, ko ba ma iya Abba ba, wallahi na gode mishi. Idan ina da rabo, in rabon ka ya rantse akan komai zaka same shi. Kuma gwamnati abin da za ku duba yawa ne da ita, faɗi ne da ita. Yanzu yaushe ma aka hau ma mulkin ma da har kuke wannan maganganun ce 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 appointment? Yaushe bawan Allah nan ma ya zauna ma akan kujerar? Kuna ganin dai sintirin da ake yi akan ma maganar kotu ma tukunna dai tukunna. Sannan duka duka yau in kuka kirkire kwana nawa da kafa gwamnatin? Dan Allah mutane mu rage zulama, mu rage wutar ciki a cikin rayuwarmu, mu rage san zuciya da san abin duniya. Wallahi da shi yake hallakar da mu. Kullum mun sa ran mu kaza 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 kaza. To ku kalle ni, kiba na rasa ko haske na rasa? Ban ƙara kyau ba akan da. Ku dubi me na sassaka a jikina mana, da hanci na da wuyana da kunne na. Ku duba da kyau, ku kalli a tamfata Zanna Bukar ce. To ku kuna da gauka da son zuciya. Bawan Allah nan mu lallaba shi kamar yadda muka fito hannu bibi muka zaɓe shi, mu rinka ba shi kariya, mu tsaya a bayan shi, mu ci gaba da yaɗa wani abubuwan arziki da yake yi, ba mu takure ba. Kowa lissafin shi wai appoint ne. Why? Idan appointment din ne mutum yake nema, ya san inda za a je a kayo. Iya na data ma sai an samu ku miliyan 5 5 a cikin wayar ku. To mu dan haka, dan Allah muke ƙaunar Abba, dan Allah muke son shi, kuma ba za mu fasa ba. Wallahi ko da fiye wata ma dubu ya ɗauko ya ce wannan ita za ku so, Murja ina bayan wannan abin. Don haka Allah ya sa mu dace. Sannan Excellency, ina godiya. Allah Ubangiji ya sa yanda ka karɓi wannan mulkin lafiya, Allah ya sa ka gama shi lafiya. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Allah ya shiga cikin lamarinka, Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Kuma na ji daɗin wannan furuci da kai a kaina, kuma na gode. Kuma haka ake so idan an yi wa mutum abu, duk lalacewar bawa ko kuma duk rashin kimarsa ko wani abu, ya san da wannan bawan kuma ya san cewa wannan bawan ya yi mishi halacci. Ubangiji Allah ya kare ka. Mu addu'an mu kenan a gare ka. Muna da.
Daga nesa ba mu da kowa na jikinka face addu'ar mu, ba mu da kowa a gefen mu muke yin rayuwa. Allah Ubangiji ya kare mu bai ɗaya.